Assalamu alaikum masu sauraron mu. Muna sanar muku da sabon shirinmu da za mu fara kawo muku mai suna ƙalubalen rayuwa. Wannan shiri za a na rubuto mana ƙalubalen rayuwar da ya faru da ke ko ya faru da kai. Ta fannin zaman aure ne ko soyayya ko neman aure ko zaman kishi a gidan aure da dai sauransu. Wanda ya faru da kai a gaske ko ga ɗan uwanka ko kuma ga wani naka. Bayan mun karanta, sai masu sauraro su ba da shawarwari a kan labarin. Za a rubuto mana wannan labari ne ta kan lambar wayanmu, wato 091 2216 6109, wato da Hausa 09122166109, ko kuma ta hanyar jin muryar ku, wato voice. Wannan shiri za a ringa kawo muku duk ƙarshen mako, wato ranar Lahadi da ƙarfe 9 na dare. Tare da ni mai gabatarwa, Maman Hanif. Kar ku manta, a wannan channel taku mai suna Dandalin Hausa Novels, a nan za a riƙa kawo muku shirin.
Salamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sarautar Mata, wanda marubuciya Zainab Idris Makawa ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Cikin 'yan muryarta ta ce, "Mun gode yaya Hamza," kalmar da ta yi mishi daɗi kenan a rai, don ko ƙannen shi ba sa kiran shi da yaya. Ko da ta shiga gida ta samu Ummi ta yi barci a lokacin, don haka sai kawai ta kwashi kayan wanki zuwa bakin rijiya. Ta soma wanki abinta. Sai zuwa gab ta ƙarasa wankin ne Ummi ta farka daga barcin da ta samu ta yi, inda ta hango kayanta a shanye ko ina na gidan. Cikin mamaki take kallon aikin ‘yar tata. Shigowar Aisha ɗakin don ajiye wasu kayan da suka fara bushewa. Take tambayar ta ita ta samu ina ta samo omon da ta wanki da shi. Aisha bata ɓoye mata komai ba, inda a take Ummi ta yi cikinta da faɗa kasancewar ta rufa mata asiri kada Kubra da uwarta su ji su ce ai ba yau suka fara zuwa karɓar abu a gurin shi ba. Haƙuri Aisha ta ba wa uwarta akan cewa ba za ta ƙara ba insha Allah. Kubra yanzu sai abin da ya yi gaba sosai don idanuwanta ya ƙara buɗewa sosai. Ta murje ta yi wani irin kyau da ita saboda duk masu zuwa gurinta suna da ɗan abin hannunsu. Kamar yadda take buƙatar ganin rayuwarta, za ka ganta tana ciye-ciye da taune-taune chewing a bakinta. Yau ma salama ake da Kubra ɗin a ƙofar gida, inda yaron da ya zo yake cewa wani mai mota ya ce a yi masa sallama da Kubra. Dama tana ɗaki tana sauraron kiɗa a ɗan wani rediyon ta, ta ɗan gyara fuskarta ta fito zuwa gun da ake neman ta a waje. Mansur ne ya dawo daga gurin tafiya da ya tafi Kwatano gurin sayan motoci. Tana fitowa Hamza yana a bakin shagon shi tare da abokan hirar shi, idanuwansu fam a ƙofar gidan. Zaune Mansur ɗin yake, ƙafar shi ɗaya yana daga waje yana duban wasu takardu a cikin motar. Tun daga nesa ta washe baki, bata damu da duk wani wanda yake a gurin ba, dan yanzu ta bushe fitilan da aka bata dan bata son Hamza ɗin. Mansur ya fito daga cikin motar, shi ma yana washe baki saboda farin cikin ganin masoyiyar tashi. Yana cewa, "Khadijatul Kubra my baby, kin ko ga yadda na yi missing ɗinki kuwa?" Wani murmushi ta tana ɗan gyara gyalen da ta yafa a kanta. Cikin ‘yar siririyar murya take mishi sannu da zuwa tare da yi mishi wani far da idanuwanta. Ya ce mata, "Ya take, tana lafiya dai ko?" Ta ce ƙalau. A cikin wani sigar jan hankalin maza, cikin kashe murya take cewa, "Ka tafi ka bar ni zaka ce wai ina lafiya?" Murmushi Mansur ɗin yayi yana mai ce mata, "Ashe tare za mu dinga zuwa kenan next." Ta wani zaro idanuwanta tana cewa, "Wace ni?" Ya ce, "Alright, kina ce ina wasa ne ko? Yanzu dai ga tsarabar gidan na kawo miki, sai ki sami yara su shigar miki da su gida." Ledoji ne farare manya guda uku, abarba, lemo, apple da sauran irin tsarabar 'yan kurmi. Daga inda su Hamza suke a tsaye suna kallon su, wasun har da ɗage suke yi don su gani da kyau. Hamza dai yana tsaye daga bakin shagon shi a cikin dakiyar zuciya, kamar ya kurma ihu don baƙin ciki. Ya ce zai koma. Ya ce zai koma. Ta duka gab da shi suna magana kamar masu yin kiss, abin da ya ƙara tayarwa Hamza da hankali kenan. Ya ga ba zai iya ƙarasa kallon wannan cin fuskar ba. Ya shige ɗan ruɓaɓɓen shagon shi ya zauna ran shi a ɓace. Daga haka suka yi bankwana da Mansur bayan sun gama aje magana akan yadda za su haɗu da dare.
Yara ta samu suka kwashe mata kayan zuwa cikin gidansu. Ƙanin Hamza da aka yi komai a gaban idanuwan shi da zancen da sa abokan Hamza ɗin ke yi ya shige gida. Kaf ya zayyane wa mahaifiyarsu komai tiryan-tiryan. Ran Umma Rabi ya matuƙar ɓaci inda ta hau faɗa da bambamin cewa ana cin amanar ɗanta don son yaudarar shi. Ta sha alwashin idan yamma ya za ta shiga gidan gurin mahaifiyar Kubra ta faɗa mata don su tsawatar mata in ma har ba su sani ba ne. Da yamma Malam Mudi ya dawo daga kasuwar ƙauye da ya tafi ci, da haka a gajiye ya dawo gida bai wani tsaya ba don lokacin sallar magariba da ya gabato, ya haramar zuwa sallah. A can ya samu wani ya faɗa mai cewa idan fa bai saka ido ga zancen Kubra ba za ta saka shi jin kunya. Tiryan tiryan mutumin ke faɗa wa Malam Mudi duk irin abin da ya sani akan Kubra ɗin. Umma Rabi ta shigo gidan a cikin mutunci inda ta yi arba da Kubra a zaune saman kushin ɗin uwarta tana cin aful. A rayuwar Umma Rabi ta ce tabbas haka zancen yake, ashe ba ƙarya ba ne. A ran Umma Rabi ta ce tabbas haka zancen yake, ashe ba ƙarya ba ne, don haka ta fara zuwa gurin su Atika da Fatima suka gaisa. Ta ɗan ƙara jajanta wa Ummi ɗin da jikinta. A can ɗakin mahaifiyar Kubra wacce ta same su zaune a ƙasa saman sallaya ga kayan marmari nan tana kasawa da alamar abokan zamanta za ta aikawa da shi. Suna gaisawa Mama Saude ta wani haɗe rai tun a nan Umma Rabi ta fahimci da akwai magana. Ɗan shiru ne ya biyo baya a ɗakin sai can Umma Rabi ta ce am dama gurinki na zo Saude. Ta ce to ai ga na ko? Umma Rabi ta ce dama akan zancen yaran nan ne shine na zo na faɗa miki cewa ya kamata a ce kin tsawatar wa Kubra don bai dace a ce tana kula wasu samarin ba haka bayan tana da matsayi a kanta. Jin ta shiru ya sa Mama Saude ɗagowa tana cewa kin gama? Ta ce i dama abin da ya kawo ni kenan kawai don Allah a yi mata faɗa Saude. Kin san halin ƙuruciya. Ban gane tana kula wasu samarin ba da kika ce. Ta ɗan gyara zama ta ce i mana bai dace a ce kuma tana tsayawa hira da maza a ƙofar gidan nan da rana tsaka kuma a gaban Hamza ɗin. Shi Hamza ɗin an ɗaura mata aure ne da shi ko kuwa wai? Dakata malama. Ba zan tauye wa ɗiyata ‘yancinta ba. Na hana ta cin ƙuruciyarta a kan wani ɗanki can. Yarinya ta allura cikin ruwa ce mai rabo ka ɗauka don haka sai ki je. Idan ɗanki yana iya shiga cikin takarar manema sai ya shiga. In har rabon shi ce sai a yi da shi. Oh lallai ki ce min duk abin da Kubra take yi da saninki take yin shi ashe. Ƙwarai kuwa. Suka ji muryar Malam Mudi wanda ya shigo gida ya ɓace shi ma ya zo da zancen da aka faɗa mai a masallaci. Dan ya yi bincike sai gashi ya ji da kunnuwan shi abin da Mama Saude ɗin take faɗa da bakinta. Na aka fara musayar harshe akan zancen tsakanin Baba Mudi da Mama Saude mahaifiyar Kubra. Umma Rabi ta bar gidan a cikin ɓacin rai da mamakin uwa kamar Saude a ce wai ta zaɓa wa ‘yarta abin da ranta ke so. Har ta kai ƙofa take jin Malam Mudi yana cewa ko da Kubra za ta mutu sai ya aura mata Hamza. Ita kuma Mama Saude ta ce wallahi ‘yarta ba za ta yi aure gidan wahala ba. Ita a wahalce ‘yarta a wahalce wa zai kama wani a cikinsu. Wannan zancen ya matuƙar tayar wa Umma Rabi da hankali sosai inda ta bar gida duk da Atika na mata sai da safe. Wannan zancen wasa-wasa ya fara ƙarfi a tsakanin Mama Saude da Baban Mudi, amma duk wannan fitinar bai sa jikin Kubra ya yi sanyi ba akan fitinar iyayen nata. Dan ita sam yanzu idonta ya buɗe ba ta jin za ta iya auren Hamza dan bai yi mata ba. Baya daga cikin tsarin mazajen da take so ko sha'awar mallaka. Dan haka ta sha alwashin a ranta cewa ba za ta taɓa yarda da zancen auren Hamza da mahaifinta ke son ya tursasa mata ba. Wannan fitinar ya sa baki ɗaya gidan ya koma ba wani armashi, don duk mutanen gidan suna cikin damuwar wannan fitinar da ake yi. Magana wasa-wasa har ta kai ga magabatansu sun zo an zauna da su akan zancen. Baba ya kafe akan sai ya aura mata Hamza ɗin. Yanzu duk inda Kubra za ta fita an kafa mata dokar cewa dole sai da ɗaya daga cikin yaran gidan a tare da ita. Sanin da ta yi cewa yaran Atika za su iya faɗan duk wani abin da suka ga ta yi, ya sa ta yanke cewa ta dinga fita da Aisha kawai. Dan ta san idan ta ce kada ta faɗa ba za ta faɗa ɗin ba. Da aka yi wa tawa baban ƙarya cewa suna son zuwa gidan Anti Sadiya babbar yarta da suke ɗaki ɗaya. Baba yake tambayar ta ko da za ta fita take cewa Baba yake tambayar ta da wa za ta fita take cewa da ‘yar agwal za ta fita. Ɗan shiru ya yi sai kuma ya ce kada su daɗe a can ɗin ya fita.
Tunda za su fita, Fatima ta yi wa ‘yarta faɗan cewa ta iya kanta kuma ta kama bakinta ga duk abin da ta gani. Dan ta a kanta laifin zai dawo idan har ta zo ta faɗi wani zance a kan Kubra ɗin. Aisha ta ce wa mahaifiyarta, to insha Allah Ummi, ba zan kasance mai haɗin husuma ba. Wasu ‘yan koɗaɗɗun kayanta ta saka ta suka fita, duk da ita Kuburan bata ce ta fita da mai irin wannan shigar ba. Duk da ita Kuburan bai dace a ce ta fita da mai irin wannan shigar ba. Dole ba yadda ta iya, dole suka fita a haka dan shi ne rufin asirinta. Sai da ta ja ta zuwa inda za su haɗu da Mansur ɗin ta inda suna a cikin mota a zaune har suka gama abin da suke, ta fito suka nufi gidan Anty Sadiyansu. Ko a gidan ‘yar uwar tasa Aisha bata zauna a ɗaki ba, daga waje ta dawo ta ɗan zauna tana jiran su. Bayan fitowarsu za su tafi ne Anty Sadiya ta rako su take cewa, shi kan baba me yasa wai ya nace akan zancen wannan Hamzan da ya matsa haka ne wai? Ai yanzu shi kanshi Hamza ɗin ya san cewa kin wuce ajinsa. Ya ɗauki ‘yar agwai ya bashi mana, don ita ce daidai da wannan ɗin saboda ‘yar talauci ce kamar shi. Sai suka saka dariya har da tafawa tsakaninsu kamar wasu ƙawaye can. Daga can gurin da take tsaye ɗan nesa kaɗan da su tana iya jiyo hirar nasu da irin zagin da suke wa mahaifin nasu, cewa ya tara gida da mata da yara ana ta wahala. Har suka dawo kan zagin mahaifiyarta da cewa wai ta ga guri har da ɗaukar ciki, yanzu ma ga cikin nan yana wahal da ita babu mai taimakonta. Sai da suka yi gulmarsu suka gaji sannan suka yi sallama da ita. Kubra ta ce, ke da Allah tashi mu tafi, kin ji kin zamar wa mutum kamar wata jagora, kamar wata sojan gona. Aisha take sauraron su ta sauke doguwar ajiyar zuciya ta wa Sadiya sai an jima, suka kama hanyar gida. Hamza kam yanzu ya kusa kammala karatun shi na diflomar da yake yi, inda kuma yake ta harkokin shi. Zancen Kubra da shi ya lafa don an dakatar da zancen. Baba ne dai ya sha alwashin cewa sai ya mata auren nan komai abinta. Wajen 11n dare kowa ya samu mafaka ya kwanta suna barci a ɗakin, mahaifiyarta ta ji kamar ana kiran sunanta a mafarki. A hankali ta fara buɗe idanuwanta inda take jin muryar Ummi a cikin wani irin yanayi. Tana ce mata ta miƙo mata kujera daga waje. Ba shiri Aisha ta miƙe ta cire sakatar ɗakin da sauri ta fita. Sai ga ta ɗauke da kujerar zama nan ta dire wa Ummi kujerar a gabanta. Ta juya a cikin kuka. Sai da uwar ta daka mata tsawa akan kada ta tara mata mutane fa. Dole Aisha ta shiru daga ƙarshe da ta ga ba za ta iya sauraron halin da Ummi take ciki ba. Da haka ta fito zuwa waje ita kaɗai a tsakar gida ta ɗan rakuɓe a gefe guda. Sai zuwa can ta ji kukan jariri, zumbur Aisha ta miƙe ta shiga ɗakin a cikin ɗan ruɗewa. Sai sannu take wa mahaifiyar tata da kuma da kallon yadda yaron yake yashi a ƙasa yana tsala ihu kamar mai shaidawa duniya ya iso. Ummi, me zan taimaka miki da shi yanzu? Nuni ta yi mata da hannu ta ɗauko reza da zannuwa a gurin da ta ɓoye su. Da sauri Aisha ta nufi gurin dukawa da ta ji uwar na wani sabon nishi cikin rashin kuzari. Dan Allah Ummi, kada ki mutu ki bar ni. Aisha take faɗi daga gurin da take. ‘Yar jaririyar guda ta ƙara faɗowa duniya sai wani kuka take tsalawa sosai. Fatima ta umarci Aisha da ta tafi gurin Mama Saude ta shaida mata ta haihu. ‘Yan mintuna suka shigo ɗakin a tare da Mama Saude da Atika. Na aka shiga yi mata barka da arziki tare da kammala duk wani abin da haihuwar ta ƙunsa. Kafin wani lokaci sun yi komai, duk sun gyara gidan yadda ya kamata. Ranar Aisha ba ta yi barci ba don farin ciki da take ganin cewa Allah ya sauƙi mahaifiyarta lafiya yau. Washe gari gida ya tashi da murna da farin ciki ganin sun samu ƙaruwa. Sai ‘yan uwa da abokan arziki suka fara tururuwar shigowa yin barkar haihuwa. Tun wannan lokacin Aisha ta zama wata busy. Ba ta da lokacin kanta ko kaɗan. A cikin wannan hali ne kuma ta fara tsanantawa Aisha tare da takurawa. A cikin wannan hali ne kuma ta fara tsanantawa Aisha tare da takurawa rayuwarta da aikace-aikace don ta koma kamar wata basarakiya a gidan. Saboda mahaifiyarta tana goyon bayanta akan zancenta sosai, yanzu hakan ya sa kowa a gidan baya shiga shirginta. Sai wani lallaɓa ta suke don a rabu lafiya kawai. Aisha tana ɗakinsu tana gyara wa uwarta ɗaki, Kubra ta kwaɗa mata kira wai ta zo ta kwashi wankin da ta yi mata. Daga inda Ummi take zaune tallafa da ‘yar ɗiyarta ta ce wa Aisha a kul.
Na ga kin tafi gurin wankin nan sai na ɓata miki rai yau a gidan nan. Shiru shiru Aisha bata fito ba daga ɗakin ya saka Kubra zuwa ta wani hankaɗa musu ƙofar ɗakin. Tana cewa, wai Aisha ba ke ce nake kira ki kwashi wanki ki min ba za ki wani shige ɗaki ki ƙyale ni? To, sannu mara kunya, ɗiyar sarkin Santambul ba za ta wanke maki ba. Ke aikin me kike da ba za ki wanke abinki ba? Au. Au ta ce cikin jefawa Ummi ɗin wani kallon rashin kunya. Ashe ke ce kika hana ta kenan fitowa? Ummi ta ce i, don ko na isa da ita. Dan ba a son ta yi wani abu a gidan ta koma gidan Idan ba a son ta yi wani abu a gidan ta koma gidan ubanta mana. Da sauri Ummi ta ɗago kai tana ƙarewa Kubra ɗin kallo a cikin mamaki. Juyawa Kubra ɗin ta tana mai fita tana sakin mugun magana kan cewa ai kuwa sun ƙulla a gidan nan da Ummi da ‘yarta dan sai ta bar mata gidan ubansu. Ranar haka muka wuni jugum-jugum a gidan ba wani daɗin rai, alhalin tun bayan ɗaurin aure ba mu ga Baba a gidan ba. Ba wani bikin da ake yi kamar yadda mutane suka yi zaton idan uwar mai biki ba ta da shirin biki. Sai dai 'yan uwan Baba sun ɗan taka rawa suna ganin cewa sun haɗa ɗan kuɗi sun yi wa mutanen da ke nan dahuwar dafadukar shinkafa. Ummi suna ɗaki da ‘yar uwarta a cikin jimamin abin da zai fito daga gurin mutanen da suka kira da ‘yan uwana wai iyayena. Mutanen da sam ba su damu da ni ba a matsayin ‘yarsu. Dan ni da farko ma na yi zaton cewa ko ban da uba ne don ganin irin yadda ake tsangwama min a gidan Baba Mudi mijin uwata. Alhalin gashi shine uban yayyena da kuma ƙannena. Ni kaɗai ce Allah bai nufa na fito daga tsatson shi ba. Sanadiyyar fitar da mama ta yi a gidan bayan haihuwar yaya Audi. Na fara fahimtar haka ne don ganin irin tarin damuwar da mahaifiyata take shiga a kaina a gidan. Na yi zaton cewa baba shine mahaifina amma saboda irin baƙin cikin da yake yawan cusawa mahaifiyata da ni a gidan, ya sa na so in fahimtar cewa ba shine mahaifina ba tun ina ƙarama. Abu na biyu shine irin yadda baba ya ɗauki son duniya ya ɗora a kan 'yan ɗakin su Kubura duk da dai namu yaran ɗakin maza ne. Ga shi dai a zahiri za ka zaci duk yaran gidan bugu ɗaya yake musu a kansu. Amma idan ka tsaya sosai ka nutsu sai ka gano tarin ƙin jini da yake wa ɗiyar mahaifiyata. Dan abu kaɗan za su yi ka ga kyara da hantara daga gare shi. Ko ɗan kuskure kaɗan ne yanzu za a ji shi da su har ya haɗa da uwarmu. Sai dai idan ka shiga gidan za ka ga matan gidan suna normal life ɗinsu a tare ne, tamkar babu kishi a tsakaninsu. Hakan ma yaransu komai a tare suke yi, komai babu wariya a tsakani. Ni ce kawai suke nuna wariya a gidan, babu ɓoyo ko shayi. Fitar mahaifiyata a gidan yadda Mama Rahana ke faɗa min, ta ce ya faru ne ga haɗin kan da matan gidan suka yi mata, wanda matsi ya yawa har ta kai ‘yan uwan Ummi sun buƙaci da ya sawwaƙa mata a lokacin. Bayan komawar Ummi garinsu Sokoto ne tana cika iddarta ta auri wani ɗan uwansu, sai dai shi bafillacen daji ne yana zaune a garin, yana ɗan sana'ar dabbobi sai kuma zaman ba a kai ko ina ba ya watse, saboda rayuwarta yana gurin ‘ya'yanta da ta bari a gidan Baba Mudi. Wata 3 ta kashe auren ta fito ashe da akwai rabon ciki a jikinta. Ga shi har ta cika idda ana batun komawa gidan Malam Mudi sai ciki ya bayyana. Da haka aka dakata dole sai da ta haihu da ‘yar jaririyarta ta tare a gidan, wanda tun a lokacin take ta samun wani ƙalubalen rayuwa daga mai gidan. Da ma abokan zaman da take yi a ɓoye. Su ma abokan zaman sun gwammace dawowar Fatima gidan ne akan sabon auren da ya so ya ƙara a lokacin. Da haka zaman nasu ya ƙara zama na ƙwarai babu mai tsangwama, ba mai tsangwamawa wani daga cikinsu a fili sai dai kishin ɓoye wanda ba a rasa ba can. Wani ikon Allah ga baki ɗaya gidan Malam Mudi babu yaro mai hazaƙa irin Aisha ɗin. Duk wani karatun da za ta yi za ka ga ta zo na ɗaya a gurin. Amma duk da hakan babu yabon da take samu daga gurin mai gidan. Sai ma kawai yake cewa an dai bata ne kawai ba wai ilimi ta fi su ba. To masu sauraro a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.